Zan je in jaddada mubaya'a na ne ga Chief of Defense Staff Christopher Gwabin Musa. Ke sunana Suleiman Rabiu, cikin garin Gombe, ina nan a Fantami. Shekaru na 29. In je in ga wani bawan Allah. Ma'ana shine wannan wanda hoton sa yake gaban kirjina. Shine nake so in je in gani. To amma bana so in je da kafa, da ana so in je da moto. Na yi alwashin zan je da kafa in Allah ya. Zan je in jaddada mubaya'a na ne ga Chief of Defense Staff Christopher Gwabin Musa. Ma'ana wannan bawan Allah shine sabon Chief of Defense Staff namu na Najeriya gaba ɗaya. To bayan an bashi Chief of Defense Staff, ya yi abubuwa waɗanda ya cancanci mutum ya yi mubaya'a ko da yana aikin soja ko da baya aikin soja, tunda abubuwa yake yi ba wai soja kaɗai ba, yana yin abubuwa da yawa kuma ya yi yana kan yi. To gaskiya ni dubi da abubuwan da yake din, naga kawai ni zan iya zuwa gurinsa don saboda in je in jaddada mubaya'a na a gare shi. Kuma saɓanin yadda kowa yake zuwa, wani su suna zuwa da su zo da mota, don da yawa an jejje zuwa gurin shi. To ni ina so in je amma ba da mota ba, ina so in je da kafa. Wannan shine don ina gani ana zuwa, don wanda kake da alaka da shi kana ana zuwa, ana kamar 'yan siyasa da yawa wayanda na gani an yi tattaki zuwa gurin su da yawa. To ban taba ji an yi tattaki zuwa gurin wani jami'in tsaro da mu da kafa ba. To shi yasa ni na ga ya kamata zan je ne da kafa na in Allah ya nufa. Zan je in jinjina masa, kuma akwai award wanda nake so zan bashi in Allah ya nufa. Wannan matsalan tsaro babu inda babu wanda yake tsaye da wanda ya hau moto da wanda ya tafi da kafa, bai da wanda zai kare shi sai Ubangiji. Matsalan tsaro ba wani abu bane wanda zai hana ni yin abun da na yi niyya. Abun da ya ja hankali na kuma kawai ni ne in gamsar da kaina cewa ina ƙaunar shi, kuma in jaddada mai mubaya'a na a gare shi. Baya ga haka kuma ina haɗu da shi, in Allah ya sa na gan shi na isa Abuja lafiya, akwai abun da kuma wataƙila za su biyo baya wanda sai daga ni sai zuwa shi tukunna nake so in bayyana mai wannan abu.